'Yan ƙalaƙato masu cewa ba su yarda da komai ba sai Qur'ani, su ba su yarda da ceto ba. Yana daga cikin basic na aƙidarsu, usul nasu, abinda dole ne sai ka yadda za ka zama cikin su, shika-shikan aƙidarsu daga ciki ba su yarda da ceto ba. In kwa kaji sun ce maka sun yarda, to wallahi sai dai in taqiya za su yi maka, amma su ba su yarda da ceto ba. To abin tambaya, ayoyin Qur'anin nan da suka ce za a yi ceto, ina suke a wajen ku? Me ma'anarsu? Ku fito ku fasara wa mutane a ji daga bakin ku. Muna ƙalubalantar Titiɓiri yayi tafsirin waɗannan ayoyin, man zallazi yashfa'u indahu illa bi
To, ai kai ma rena mat dan Allah ƴan uwa ku mai share wannan biyan je ga wannan ɗan tiramol ɗin. Ai kai ma ɗaliban naka ka tara jahilai ne a gabanka da kuma ka rena musu kuma da zalunci da ke cikin zuciyarka. In ba dan haka ba, ayar da ka kamo da kake cewa man zallazi ya shafa'u, wannan ayi ai waƙafi ne kana ka ɗauko tushen karatun mana maga ceton zai tabbata ko ba zai tabbata ba. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, sai da ya kirawo masu imanin ya ce an fi kuciyar mimma razaqnakum, na daga abin da aka muka azura wannan azurta ku da su, min qawli tun kafin an ya ce yawmu wani wuni ya zo, shi wunin ya yake la bai'un fihi, babu siye da sayarwa a cikin shi. Hani ne wannan abin da korewa ta ɗaya kenan. Ya ce wala kullatu, korewa ta biyu kenan ko? Ya ce babu baɗaɗantaka, kaga wani ya shiga wani bala'i ka ce za ka fitar da shi, ce babu wannan a wannan ranar. Ya ce wala shafa'atu, ya ce babu ceto kuma a ranar. Amma ka ji ba fa tsabar zalunci zai dace ya ayo gobe manzon lazi ya shigo. Ka ɗauko tushen ayin mana ko jahilai kana ne duk mutanen in ɗaliban da ka tara gaban ka jahilai ne, mu ɗin jahilai ne ko mun san tushen ayin ba mu san Qur'ana? Eh, ya ce wal kafiruna humuz zalimun. Allahu la ilaha illa
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
To dole inda za ka yarda da ceto, dole za ka yarda ranar lahira mutum zai ɗauko dabba ya zo ya ɗaure a kasuwa, ka zo ka taɓa ka ce wannan nawa ko maraƙi ko abin ganna. In dai ka yarda da ceto, to dole su wa'annan su ma ka fitar da su mana ka ce duk su ma ana yi a ranar lahira. In dai baka yarda da su ɗaya ba daga ciki, to kai ma ka san ƙarya kake ba da za Allah dai tare kawo annan ayo. Ya ce babu kaso, babu sai da sayarwa, babu baɗatantaka, babu ceto. A matsabar zalunci ka fito iya ce wannan ceto, wai ka zo kana cewa shi wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan mutum har ya kore ceto har to su wa'annan in ka isa ka zo ka tabbatar da su, su ma ka ce za a yi shi a ranar lahira. Ya fiddo shi. Ya ce wa yake wannan aikin? Allahu Allah la ilaha illa huwa, babu abin bauta da gaskiya sai dai shi. Alhayyul qayyum, ya ce alhayyu raye na alqayyum kuma da ɗaya ne. La ce la ta kuzuhu sinatu, bacci baya ɗaukar shi, wala numun balle gidi. A ce Allah ya ce lahu a gare shi ne ma fi samawati wa fi ardi, halittar sama da ƙasa. Ya ce man zallazi ya shafa, waye ya isa dama ya ce tan inda hu a wurin Allah illa bi izini, ba ce da izinin Allah ba. Ka ji fa yadda aya take, ba wai tana ni wani abin gaba ne ba. Ceton Allah kuma shi ne ko kuma bayan wannan ayi ka san ayar da ya kawo sai ya ce fama tanfa'uhum.
فما تنفعهم شفاعة الشافعين.
Ya ce fama wai fama Allah ya ce fama tanfa'uhum, ba zai amfani da shafa'atu shafi'in, ceton mai ceto. To nan ma ka ira aya gaba mana, ita za ta yi ma bayanin waye mai ceto. Ya ce fama lahum.
فما لهم عن التذكرة المعرضين.
Tazkirati. Ya ce fama lahum, domin su ani tazkirati game ga ambatan shi wannan mai ceton, mu'ridina sun kawo da kai. A ganin waye ke cinta ba Allah ba? To shi kuma Allah ya annabi ya ce Allah ka gaya wa mutanen duniya kai ba fa ba za ka yi ceto ba, balle wani ma bawa ya zo ya ce zai ceto. Ya ce kul lillahi shafa'atu.
قل لله الشفاعة جميعا.
Allah ya ce
له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون.
Allah ya ce annabi ka ce lillahi, ai ga Allah ne a shafa'atu, Ceto jami'an gaba ɗaya wurin Allah yake. Kar ka ji kuma nan an ce wai Allah zai ceto, ka ce to ga ceton ya tabbata. Allah ba irin wannan ba. Allah tun da ya ce ma alhaqu min rabbika.
الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Allah da ya kawo littafi ya ce ga littafi daga Ubangijinka, ya ce daga wuri na yake, ni Allah, ya ce ma la raiba fihi ne, ya ce fala takunanna minal mumtarin, kada ka kasance cikin masu yin shakka. Da ko ceto wanda ya wuce wannan Allah ya ma tun nan duniya ya gaya ma, ya ce ma shi wannan littafin in gaishe ba za ka ba, ba za ka taɓe ba. Kawai kai kuma wani katon banza ya zo ce wai zai cece ka, ba hujja ba komai, ba hujja ba komai. In dai za ka dirce ceto, za ka yi da ranar lahira ana yin kasuwanci, ana yin, in kaga wani ya shiga wani bala'i ya shiga, duk za ka iya wannan. Inda Allah hanin kwara uku ya kawo, ce wala la bai'un fihi, ba wai hani ba kai korewa, la bai'un fihi wala kullatin wala shafa'in, duka aya guda ɗaya ce kuma lokaci ɗaya. Amma tsabar zalunci malamai wai su ɗauko manzan iya nan wai wannan bintin aya su ce wai za su tabbatar da ceto a wurin, ko wannan ba za ta yi aiki ba. In kuma kun ce wannan za ta yi aiki, ga tambaya zan maku, mu je waƙi. Allah ce wa kuntum
وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة.
Ya isa. Ya ce wa kuntum, kun kasance azwajan salasa, nau'i uku. Fa ashabul maimana, da ko wanda za a ba su certificate ɗinsu da hannun dama, su ne ‘yan aljanna. Ya ce ma ashabul maimana wa ashabul mash'ama, da ko wanda za a kuma ɗauko certificate ɗinsu a ba su da hannun hagu. To su tambayar ita ce anan, su wa'annan wanda Allah ya ba su littafin su ya ce za su shiga jahannama, za su wuta. To kai wanda za ka yi ceton, in ka zo shi wannan certificate ɗin za ka ɗauke shi ne ka anse shi a hannun wannan ka sa aljihunka ne, ko ka yadda a cikin tashin kiyama cikin wannan mugun halin ranar yau mutubalar sara'ir kai ma ta kanka kake yi. Wannan ba mu san wannan shi wai yanzu mutum zai iya ya je yanzu ko Makka zaka, ai dole sai an yanka ma certificate, ko ka isa ka hau jirgi haka je ka dawo ka ce ka yi wayo ne baka sani ba. Duk wanda kaga ya je to ya tabbatar da kuɗin shi kuma kan nan yauwa an ba shi certificate ya je kan nan ko. To balle wurin Allah. Tambayi ita ce anan, shi wannan takardai an shi ta za ka yi kaso ka aljihu kai ma Allah wayo ka shigar da shi wannan a cikin aljanna. Eh, kuma banda wannan ya ka iya da Allah ce bale man kasaba sayyi'atan.
بل من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya ce bale tabbas man kowaye kasaba sayyi'atin ya aikata mummuna wa ahadat bihi kadi'atuhu ya kewaye da shi wannan kadi'atuhu kuskuren nashi kusa wannan kuskuren nashi, ya ce to fa ulaika ashabun jam'in wa'annan yan wuta ne. Kuma ya ce hum fiha khaliduna, cikin ta za su dawwama. Ya Allah ya ce za su dawwama, kai kuma ka ce za ka iya ceton mutum. Hmm? Kuma ya ka iya da ayat da Allah ya ce ma alayka min hisabi.
ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين.
Allah ya ce annabi baka da ruwa da tsaki ga wurin hisabin mutanenka, su ma ba su da ruwa da tsaki a wurin hisabinka. Na an bugi gawa ne don mere hankali. Shi annabi tashi ta yake mu dai ne Allah ya buga wa misali da shi don kai hankali. Eh? Annabi bai da ruwa da tsaki, duk yadda Allah ya yanke shi baya da taja. Kuma haka duk yadda Allah ya yanke ma annabi ya ce za a yi aljannan nan da ya mai alƙawarin ta, kai kuma baka da ja. Ka ce bai haka a su Allah wallahu ya hukumu.
والله يحكم لا معقب لحكمه.
Wallahu shi Allah ya hukumu, shi ke yin hukunci, la mu'aqiba li hukumi, ba abin diddigin wannan hukuncin a ce Allah dan me kai haka. Kai ba ma wannan ba, Allah cewa ya tambaya ma ba ai la yus'alu.
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
Ce la yus'alu, ba a tambayar Allah amma ya fa'ala akan abin da ya aikata. Wahum ku ba yus'alu ku ake tambaya. Duk duniya da wanda ya aikata abu kowa ya ka tambaye hujja, amma su Allah ba a tambaye su.
Ya ka iya da ayat da Allah ya ce ina attabi illa ma yuhi ilayya inni
أتبع إلا ما يوحي إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Muhallin shafi anan Annabi ne ke cewa inni, ni dinnan ma akafu ina tsoron in asaitu rabbi, in har in harfin sharɗin wa jazmin ko in dai har na saba wa ubangiji na, azabu yawmin azim, ranar wannan wunin akwai azaba, azaban ma mai girma. Ya ka iya da ayat da Allah ya ce afa man haqqa alaihi
أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار.
Ya ce afa man haqqa alaihi kalmatul azab, yanzu wanda kalmar azaba ta tabbata akan shi, afa anta, kai annabi, tun kizuman finnar, zaka fito da shi daga cikin wannan wutai? Allah ya hukunci annabi. To kai anan kana nuna mana shi wannan wanda ya ɗauke, wanda Allah ya ɗauka zai sa jahannama, san shi yake yi ko bai so? Umarnin Allah ya saba ko ba umarnin Allah ba Allah zai kai shi jahannama? To shi Allah zai kai mutum jahannama, sai annabi ya zo ya ce zai cece shi. Abin zai yi kana nuna mana shi Allah yana son kai, Allah bai son wanda annabi, shi annabi yana son wanda Allah bai so kenan. Eh, ka inna lillahi, akwai jahilci cikin wannan magana. Annabi kenan yana ƙaunar wanda Allah bai so, kuma shi wannan ɗin umarnin Allah ya saba, Allah ya kai shi jahannama, shi kuma annabi ya ce zai tsamo shi. Ka ji ba karatun ya ce a fa'anta, kai annabi, tunki zaman finira, za ka fito da shi daga wannan wutar? Yana cewa ka ce a inni akafu. Na rantsa ga Allah, duk wanda ya ce ma ceto zai cece ka lahira, ko kana gani ma tun anan duniya bai tsina nama kuma balle lahira wanda kowa ta kanshi yake yi. Duk wanda ya ce ma zai cece ka, to tun in dai ceto ne ka ce ma shi tun nan. Don wallahi lahira ba lahira ko ana ɗaukar lauya ba zai yiwu ba. Duk wanda ya ce ma zai cece ka, wallahi in kana neman azzalimi muku macuci, wallahi babu kamar shi. Yana kashe ma jiki ne kakkai aikin alkhairi, shi abu ya kubutar da kai. Allah fa cewa ke hum fiya khalidun, duk wanda ya shiga cikin nada zai dawoma a cikin ta. Eh, kai kuma ka zo ka ce zaka cece shi. Kuma kai kamar yadda na buga ma misali ɗazun, Allah ya ɗau mutum ya sa jahannama, umarnin shi ya saba ko ba wannan ba, shi kuma annabi ya zai ce zai cece shi. Kenan shi annabi yana son wanda Allah bai so. Eh, to wallahi dan Allah ya ku yaɗa mana wannan saƙon ya je. In kuma ya ce ba haka ba, to dole zai zo ya tabbatar mana ya ce eh, ya yadda ranar lahira ana bai'un fihi, ana kullatun, eh, ana shafa, duka dole in ka yarda da su su uku nan. Ana yin saye da sayarwa a ranar lahira, kuma ana yin badadantaka. In ka ga mutum yana cikin wani hali ka ce zaka fitar da shi, wala shafa'atun. Allah fa duk sai da ya kawo korewa ce, lan nafiya ma ne abu korewa ne fa, yace duk ba a yi, kai kuma ka zo ka yi dole ka ce za a yi. Dan Allah ya ku mana wannan sharin. Wanda ya ga ba haka ba, to duk wanda ya rena tsayo bata ya ya gyara ta. Ban so zagi a kwaman ka kawai kyamar ka ka zo ka rusu wa'annan hujjojin nawa. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Dan Allah ya ku mana sharin.